Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Sarfilu da kanin labarai.
To Hafiz, yau Asabar ɗin jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari birnin Rafa na Gaza bayan da Firaministan Isra'ila ya umarci sojojinsa da su shirya wani shiri na kwashe fararen hula daga birnin. Ukraine ta ce har-haren jiragen saman Rasha da aka kai kan birnin Kharkiv a yau Asabar ya kashe mutane bakwai, ciki har da yara uku, tare da haddasa gobara. Daga nan kuma za a ji cewa jiya Juma'a kotun kolin Malaysia ta fatali da wasu dokokin shari'ar Musulunci a wata jiha da ke ƙarƙashin 'yan adawa, tana mai cewa sun keta hurumin tarayya.
Kanin labaran duniyar kenan. A cikin shirin za ku ji cewa gwamnatin Najeriya ta fara ɗaukar matakai da rage raɗaɗin hauhawar farashin kayan masarufi ga 'yan ƙasar.
Ma'aikatan aikin gona an ce masu su fito da kayan abinci da suke da shi, suna da masara da gero da wasu da gari a cikin rumbunansu da ke cikin wurare da yawa a ƙasashen nan. Za a fito da wato metric ton 42,000 za a ba 'yan Najeriya shi.
Sannan za ku ji yadda masu sharhi kan harkokin ƙwallon ƙafa ke kallon fafata wadda za a yi tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wasan neman gurbi na uku a gasar cin kofin nahiyar Afirka. Bayan nan muna tafa da shirin A Dawo Lafiya da Baba Yakubu Makeri zai gabatar. To amma fa sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Asabar jiragen yaƙin Isra'ila sun kai hari a birnin Rafa na Gaza bayan da Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya umarci sojojinsa da su shirya wani shiri na kwashe fararen hula daga birnin kan iyaka da kudancin ƙasar gabanin farmakin da ake sa ran za a kai ta ƙasa. Kamfanin dillancin labaran Associated Press ya ambato jami'an kiwon lafiya da kuma shaidun gani da ido sun bayar da rahoton cewa mutane 28 ne suka mutu a lokacin da aka kai hare-hare ta sama akan wasu gidaje a yankin Rafa. AP ta ce waɗanda suka mutun sun haɗa da yara 10. Ofishin Netanyahu ya faɗi jiya Juma'a cewa an umarci sojoji da samar da wani shiri na kwashe fararen hula a Rafa tare da lalata bataliyoyin Hamas huɗu da ya ce an tura wurin. Ba shi yiwa a cimma burin yaƙin kawar da Hamas ta hanyar barin bataliyoyin Hamas huɗu a Rafa, in ji Netanyahu a cikin wata sanarwa. Saboda haka a bayyane yake cewa tsananin yaƙi a Rafa na buƙatar fararen hula su ƙaurace wa yankunan da ake gwabzawa. Ukraine ta ce hare-haren jiragen saman Rasha da aka kai kan birnin Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, a yau Asabar ya kashe mutane akalla bakwai, ciki har da yara uku, tare da haddasa gobara ta lalata gidaje da sauran kayayyakin more rayuwa na fararen hula. Jiragen sama marasa matuƙi sun kai hari a yammacin Juma'a a kusa da Kharkiv, birni na biyu mafi girma a Ukraine, in ji jami'ai. Gwamnan yankin Oleh Syniehubov ya rubuta ta kafar Telegram cewa jiragen marasa matuƙa sun lalata ababen more rayuwa na farar hula a gundumar Kes na birnin. Harin da jiragen saman Shahid na Iran da Iran ke kerawa ya haifar da wata gagarumar gobara da ta yi sanadiyar lalata gidajen jama'a akalla 14. Masu aiko da rahotanni da gidan talabijin na Suspilne sun ga yadda wata gobara ta tashi a cikin birnin. Rundunar sojan saman Ukraine ta ce ta kaɓo jirage marasa matuƙa 23 daga cikin 31 da Rasha ta harba. Victor Tarshenko, babban jami'in soja a Viliki, wani gari da ke gabashin Kharkiv, ya shaida Suspilne cewa jiragen marasa matuƙa sun lalata wani asibiti da gidan abinci. Jiya Juma'a jam'iyyar Imran Khan ta gabatar da abin da ta ce jawabin samun nasara ne na tsohon firaministan Pakistan da aka ɗaure a ranar Juma'a ta yin amfani da muryar Khan da na'ura mai zurfin tunani. "Ina taya ku murna da nasarar ku a zaɓen 2024. Ina da cikakken ƙwarin gwiwa cewa duk za ku fito don kaɗa ƙuri'a, kuma yawan fitowarku ya ba wa kowa mamaki," in ji muryar ta Khan. Sakamakon na hukuma daga zaɓen na ranar Alhamis ya nuna cewa gungun 'yan takara masu alaƙa da 'yan adawar Khan, Pakistan Tehreek Insaf ko PTI, sun ɗauki mafi yawan kujerun majalisar. Sakamakon da aka samu ya zo ne bayan wani dogon jinkiri da ba a saba gani ba, kuma a daidai lokacin da ake zargin maguɗi don nuna goyon baya ga jam'iyyun da sojoji ke marawa baya.
To nan ba da jimawa Sarfilu zai kawo mana ƙarashin labaran duniyar.
Amma kafin nan, bari mu buɗe taskar rahotanninmu. Kwamitin ministoci da manyan jami'an gwamnati da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kafa ya ba da sanarwa akan za a fitar da tan 42,000 na kayayyakin abinci iri-iri daga rumbunan ajiyar abinci da kuma shinkafa tirela 2,000 daga 'yan kasuwa. Sai dai wasu 'yan Najeriya sun yi kira da gwamnati da ta baiwa mabukata ba waɗanda za su sai da abincin ba. Daga Abuja ga rahoton wakilinmu Umar Faruku Musa.
Gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki na farko a ma'aikatan aikin gona, an ce masu su fito da kayan abinci da suke da shi. Suna da masara da gero da wasu da gari a cikin rumbunan su da ke cikin wurare da yawa a ƙasashen nan. Za a fito da wato metric ton 42,000, za a ba 'yan Najeriya shi idan Allah ya da kwanan nan za a yi wannan. Sannan na biyu, an tabbatar da cewa kuma masu wato cashe wannan shinkafa suna saidawa, wato millers kenan, suna da shinkafa da yawa a store store ɗinsu. Mun yi magana da su, za su fito da truck guda 2,000, wato metric ton 60,000 kenan, a zo a saida ma 'yan Najeriya.
Ministan yaɗa labarai na Najeriya kenan, Alhaji Muhammad Idris, bayan da kwamitin da shugaban ƙasa ya kafa na ministoci da kusoshin gwamnati akan duba hanyoyin samar da abinci a Najeriya ya share kwanaki 3 yana tattaunawa tare da tsara yadda za a ba da wannan tallafi ga 'yan Najeriya, yana bayyana wa manema labaru sakamakon ayyukan kwamitin nasu bisa ga umarnin shugaba Bola Ahmed Tinubu. To amma Alhaji Kabiru Ibrahim Faskari, shugaban ƙungiyar manoma ta Najeriya, ya bayyana hanyoyi da matakan da ya kamata gwamnati ta ɗauka na bunƙasa noma tare da tabbatar da an shigo da na'urori na zamani kuma a ba da shiga manoma bisa ga tsari na tallafi domin noma kowane ɓangare guda shida na Najeriya ya samu bunƙasuwar irin abincin da wannan yanki ke buƙata.
Magana kimiyya a cikin magana a cikin noma wato tana da mahimmanci ƙwarai. Ana wadatar da manoma da taki da kayayyakin da duk za su sa su noma a cikin kuɗi masu rahusa kuma na dindindin, wato rangwame a wurin kaya na dindindin, ba wai a yi na to ɗaya ba shikenan.
To sai dai domin kawar da matsalolin da akan samu gurin rarraba irin wannan tallafi ko abinci ga al'umma, shugaban ƙungiyar na manoman Najeriya ya ce.
Gwamnati ta ba wa'anda suke da buƙatar wannan ɗauki. Kar a ba mutanen da kuma za su ma je su saida a yi kamar ba a yi ba. Kada kuma a ce sai mutum 'yan siyasa shi zai ba, saboda duka 'yan Najeriya, gwamnati ta duka 'yan Najeriya. Kada a kalli cewa sai in mai siyasar ka za ka ba, saboda yawan yunwar ya addabi kowa. Duk ɗan Najeriya ya kamata a yi.
Abin tambaya shine, kai kana ganin gwamnati kamata ya ta ba da wannan shinkafar ko abincin da za a fitar a kyauta ko kuwa a yanke farashin shi ta yadda mutane za su saya a rangwame?
Yawwa, a rangwame dai. Ai aka ba da kyauta ai shine za a samu matsala. Wato wurin raba shi ma a banda za a riƙa yi, inda za aka ajiye shi fasa wurin ma za a ɗauka tunda kyauta ne. Amma akwai ɗan kuɗin za a ba da, to za a ɗan samu dama. Kuma ita gwamnatin Najeriya ma ai tana da kuɗin za ta ba kowa abun nan kyauta ne.
To amma wani hanzari dai ba gudu ba, gwamnatin Najeriya ita ma tana da nata tanadin akan waɗanda ke wa ƙasar zagon ƙasa ko kuma masu ɓoye abinci suke fiddawa domin samun ƙazamar riba, inda ministan yaɗa labarai na ƙasar Muhammad Idris yake bayyana irin matakan da za a ɗauka akan irin waɗannan mutanen.
Waɗanda kuma suke ɓoɓɓoye wannan kayan abincin, 'yan kasuwa kenan, su buɗe shagunan nasu saboda mutane su samu wannan abinci. Ba abu ba ne na alheri idan ana cikin matsatsi irin wannan, kai kuma ka je ka sai kayan abinci ka je ka ɓoye a cikin shagonka. Idan kuma aka ƙi, to gwamnati kuma ta san su, ta san duka irin wanda sto store ɗin da suke, kuma idan Allah ya da akwai matakin da za a ɗauka.
To a halin da ake ciki dai yanzu, a daidai lokacin da gwamnatin tarayyar Najeriya ke fitowa da tsare-tsaren da za a rarraba wannan abincin, gwamnatin har yanzu bata fito fili ta faɗa wa 'yan ƙasa shin za a ba da wannan abinci kyauta ne ga al'umma mabukata ko kuwa za a yi rangwamen farashin shi. Umar Faruk Musa, Muryar Amurka, a Abuja, Najeriya.
A gaida Umar Faruku Musa da wannan rahoton. To nan gaba kaɗan za ku ji fashin baki kan gasar cin kofin nahiyar Afirka. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na muryar Amurka. Yanzu kuma ga ƙarashin labaran duniyar.
Jiya Juma'a kotun kolin Malaysia ta yi fatali da wasu dokokin shari'ar musulunci a wata jiha da ke ƙarƙashin 'yan adawa, tana mai cewa sun keta hurumin tarayya. Masu kishin Islam sun yi tir da matakin kuma sun ce zai iya gurgunta kotunan addinin musulunci a faɗin ƙasar da ke da rinjayen musulmi. A hukuncin da aka yanke wanda alƙalai takwas suka amince, kwamitin alƙalan mai mutane tara na kotun tarayya ya soke wasu dokoki 16 da gwamnatin jihar Kelantan ta kafa, waɗanda suka sanya hukunci suka kuma samo asali daga addinin Musulunci kan laifukan da suka haɗa da luwaɗi da cin zarafi da lalata tsakanin 'yan uwan juna da saka suturar jinsin da ba na mutum ba da lalata har ma da lalata wuraren ibada. Kotun ta ce jihar ba za ta iya kafa dokokin Musulunci akan waɗannan batutuwan ba saboda dokokin tarayya na Malaysia ne ke da hurumi. Daga ƙarshe, an tuhumi wani mai sharhi kan zamantakewar ƙasar Gambo Cambodia da laifin tunzura jama'a tare da ɗaure shi a wani gidan yari bayan ya soki wani ministan gwamnati a shafin Facebook. Lamarin da ya janyo cece kuce daga ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a yayin da aka kama wasu 'yan adawa a baya-bayan nan. Nainak mai shekaru 46 mai sayar da takin zamani da sauran kayayyakin amfanin gona yana gudanar da wani shahararren shafin Facebook na Cambodia mai suna Imank. Ya kasance mai tallace-tallace da bayar da shawarwari don haɓaka amfanin gona. Nak ya kafe wani batu da ya shafi siyasa da gwamnatin Cambodia a shafinsa mai kusan mabiya 425,000. Lamarin da ke faruwa a yanzu ya samo asali ne tun a ranar 11 ga watan Disamba kan wata kasida da kafa labarai ta yanar gizo Cambodia Daily ta fitar, inda ta bayyana ministan kwadago Heng Sour a matsayin wanda ya samu kyautar fili mai faɗin hekta 91. Nak ya hasashe a Facebook za a iya amfani da filin ne don gina masana'antu ga jami'an ma'aikatar ta kwadago da koyar da sana'o'i. A cikin 'yan kwanaki masu zuwa, duka jami'an ma'aikatar kwadago da Firayim Ministan Hun Manet sun fito fili sun musanta cewa ministan ya karɓi filin, kuma sun ce wato an yi nufin wani mutum ne mai suna iri ɗaya.
Sarfilu Hashim Gumel kenan ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Madalla, yanzu kuma sai gasar cin kofin nahiyar Afirka da ake buga a ƙasar Abrikos. Yayin da ya rage 'yan sa'o'i kaɗan a buga wasan neman gurbi na uku a tsakanin ƙasar Afirka ta Kudu da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da ake ganin wasan zai yi zafi sosai. A hirar da ne da Abdulkarim Abdullahi Tsoho, mai sharikan harkokin ƙwallon ƙafa a Najeriya, na fara da tambayar sa ko ya yake kallon wannan fafatawa da za a yi.
To, kusan ka iya cewa wasa ne da ƙasashe guda biyu da kusan kafin fara gasar ba wanda ya tsammanin kasancewarsa a wannan mataki da zai buga wannan wasa na uku. To amma sakamakon yadda kowannen su yi ƙoƙari fiye da a yadda aka yi tunanin zai yi, gasu sun zo wannan mataki kuma za su buga irin wannan wasa. A sai dai idan ka kalli ƙungiyoyin, kowa ka ga misali a yadda ya to, abin tambaya a nan shine, a ƙasar Afirka ta Kudu, shin suna ma da a sauran kamar misali wani karsashi a tattare da su da za su iya tunkara ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a wannan wasa? Sakamakon za ga wasanni guda biyu, na dab da kusa da na ƙarshe da na kusa da na ƙarshe, duka minti 120 suke buga, wanda sai ya kai bugun da kai sai mai tsaron raga. Baya ga wannan kuma, ga yanayin yadda suka buga wasa da Najeriya, a yanayin da za ka iya cewa suna ganin kamar duk sun yi abin da za su iya samun nasara. A ƙarshe nasarar ta tsallake su, Najeriya suka kai ga mataki na gaba, wanda wannan ka iya masu saboda gajiya ce guda biyu, ga ta jiki ga kuma gajiya ta rashin nasara da ka iya taɓa 'yan wasa idan hakan ta faru da su. To amma idan ka ɗauka, za ga a tarihi ba su da tarihi biyu a junansu. A misali, haɗuwa ce kusan ta farko a ita wannan gasa ta nahiyar Afirka, duk da sun haɗa a wasannin sharar fage da sauransu a baya, amma wannan shine karo na farko. Sai dai kusan duk kamar yadda misali ake gani, shine wurin da ita Afirka ta Kudu ya nuna wata ƙwarewa a wasan Najeriya na yanayin sauya salon wasan ma da yake buga a gaba ɗaya gasar, abinda kuma ake ganin ya karɓe shi, ya buga wasan da ya mamaye wasa da ƙasar da take da 'yan wasan da ake ganin sun fi nasa, amma duk da haka shi wani abu. So da haka ƙwarewa wannan mai horarwa, wanda tsohon zakara ne na ita wannan gasa da ƙasar kamar a shekarar 2017, ka iya yin tasiri matuƙa da gaske. Sai dai amma hasashe kusan ya fi kallon ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo a matsayin ƙasar da za ta iya lashe wannan wasa, saboda wani tarihi da kusan za ka iya cewa a wasannin ta kusan na biyu da ta buga irin wannan mataki, ta zo wannan mataki 1998 da shekarar 2015, duka a ƙarshe ita take karkarewa a mataki na uku. A wannan karin ma, karo na uku, ana saka ita Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo rai za ta iya yin wani abu. Kuma.
Musamman mu ƙara da yanayin yadda ta to a gasar, sai da ta tsallake rukuni ba ta samu nasarar wasa ba. Ta zo zagaye na biyu ta ƙara tunkarar ƙasar Masar, ta wuce ba tare da yin nasara a minti 90 ba. So idan ka lura da ga har ta fice a wannan zagaye na kusa da na ƙarshe, minti 90 sau ɗaya ta nasara a wannan mintuna, shine wasanta na dab da na kusa da na ƙarshe a da ta buga da ita ƙasar Gini kenan.
To yanzu kana